Sanatoci da 'yan majalisar wakilai na arewa maso gabashin ƙasar nan sun koka dangane da yadda aka mayar da su saniyar ware. A cikin labaran za ku ji yadda hukumar da ke kula da yanayi ta ƙasa ta yi hasashen samun matsanancin zafin rana a wasu jihohi 17 a ƙasar nan. Hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta ce za ta kawo ƙarshen ayyukan rashin tarbiyya da ake faruwa a shafukan sada zumunta a jihar Kano. Daga ƙasashen ƙetare, kotun kolin ƙasar India ta baiwa shugaban ƙasar wa'adin wata 3 kan wasu sabbin dokoki. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da kuwa labaran Muhasa mai yada shirye-shiryen sa kan decoder Star Time kan lamba 170. Yau muna Asabar 14 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 12 ga watan Afrilu na shekarar 2025 miladiyya. Kanun labaran kuka saurara da fari, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Humaira Tijjani Abdulkadir. Sanatoci da 'yan majalisar wakilai da suka fito daga arewa maso gabashin ƙasar nan sun koka dangane da yadda suka ce gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta mayar da su saniyar ware a wani shirin noma da kiwo da gwamnatin ke yi da haɗin gwiwar Bankin Ci Gaban Afirka. 'Yan majalisar sun ce yankin arewa maso gabashin ƙasar nan na bayar da gudunmawa a ɓangaren noma da kiwo, amma sai aka zaɓi jihohi biyu a kowane yankin ƙasar biyar don ciyar da shirin, su aka yi buris da su da yankinsu. Sanata Danjuma Goje shine shugaban ƙungiyar 'yan majalisar yankin arewa maso gabashin Najeriya. Ya bayyana azantawarsa da manema labarai cewa ba kyauta musu ba. Ya ce an zaɓi jihohi takwas ne, da Kano da Kaduna da Oyo da Cross River da birnin tarayya Abuja da Kwara da Ogun da kuma Imo. Sanata Goje ya ce idan ana maganar noma da kiwo, bai kamata a ce an manta da jihohi shida na arewa maso gabas ba, domin kuwa kowa ya san rawar da suke takawa a ɓangaren noma da kiwo, musamman ma a shanu. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce bai kamata 'yan Najeriya su kasance cikin talauci ba, duba da irin ɗimbin albarkatun da ƙasar take da su. Tsohon shugaban ƙasar ya nuna matsalar talaucin da ake fama da ita a Najeriya, ya kuma ta'allaka ta ne kan yadda ake tafiyar da albarkatun ƙasar nan. Obasanjo ya bayyana hakan ne a wani taron liyafa da gwamnatin jihar Abia ta shirya masa da ranar Juma'a a gidan gwamnatin da ke Abia domin girmamawa a gare shi. Ya ce Najeriya ƙasa ce mai yawar albarka, sai dai matsalar ita ce yadda ake tafiyar da waɗannan albarkatu cikin sakaci da rashin gaskiya. A jawabinsa, Gwamna Alex ya gode wa tsohon shugaban ƙasar bisa goyon bayan da ya bashi tun kafin ya samu nasarar zama gwamna. A nan kuwa, Sanata Ali Ndume ya yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sanya dokar ta ɓaci kan harkokin tsaro da tattalin arziki a ƙasar nan. Ali Ndume ya yi wannan kira ne a ganawar da ya da manema labarai a jiya Juma'a birnin tarayya Abuja. Sanatan na Borno ya ce maimakon a sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers, kamata ya fara sanyawa a ɓangaren tsaro da taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa. Ya shawarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya manta da duk wasu abubuwa, ya mayar da hankali kan kyautata jin daɗin jama'a da kuma bunƙasa tattalin arziki da tsaro. Game da matsalolin jihar Rivers, sanatan ya ce kamata ya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya haɗa duk masu ruwa da tsaki na jihar ya zauna da su don warware rikicin. Hukumar da ke kula da yanayi ta ƙasa ta bayyana cewa ranar 13 da ranar 14 da ranar 15 ga watan Afrilun shekarar da muke ciki na matsayin ranakun da ake sa ran za a samu matsanancin zafin rana wanda ake sa ran zai kai maki 40 a ma'aunin Celsius, inda hukumar ta bayyana wasu jihohin arewacin Najeriya, musamman ma jihar Kano. Wannan ta sa muka ji ta bakin wasu daga cikin masu sana'a a cikin rana kan yadda za su kiyaye domin ganin hakan bata cutar da su ba.
Wannan yawo ba wai ina yi ne a kan ranar ba. Yanzu kaga daga inuwa na fito, yanzu ma kuma inuwa zan je in zauna. Eh, ba zan tashi ba sai an yi sallar la'asar, rana yayi sanyi, sai kuma na ɗan zazzagaya.
Hanyoyin da zan bi in magance wannan zafin ranar da ake cewa Za a kwana ukun nan za a yi zafin rana ba kaɗan ba. To akwai hanyoyi daban-daban, kowa kuma da irin hanyoyinsa. Wani ma ba ya iya fitowa, wani kuma dole sai ya fito duk cikin zafin da ake ciki. Wani dolensa ya fito, wani kuma aikinsa ba shi da aikin da yake yi a cikin rana. Wani kuma bai ma fito ma, wani aikinsa aikin ofis ne, wani aikinsa wankin mota ne. Ni aikina sana'ata wankin mota ne, kuma a ciki nake yi, a ciki nake nema. Kuma duk zafi, duk ruwa, duk tsananin sanyi da zafi da ruwa, sai na fito kuma sai na yi.
Eh to, gaskiya taƙaita zirga-zirga, musamman lokacin da rana take kan misalin ƙarfe 1 nan zuwa 3, za ka ga rana ta take sosai. Taƙaita zirga-zirga yana da muhimmanci. Sannan in ta kama ɗin ma, shan ruwa, kamar yacce masana lafiya suke ƙara abu lokacin sanyi, lokacin zafi, shan ruwa yana da muhimmanci ga jiki. Yana rage dukkan wasu matsaltsalu da akan samu na radiation da sauransu na rana. Idan ana shan ruwa, wannan yana rage cutar da jiki sosai da sosai.
A nan kuwa, shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce duk wata haɗaka da jam'iyyun hamayyar ƙasar nan ke shirin yi da nufin kawar da jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027 ba za ta yi tasiri ba. Ganduje ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi ga manema labarai a jihar Kaduna. Shugaban jam'iyyar ta APC ya ce ziyarar da Atiku Abubakar suka kai wa Muhammadu Buhari bata ɗaga musu hankali ba, saboda cewarsa suna son ƙulla wata haɗaka da ba za ta yi tasiri ba. Shugaban jam'iyyar ta APC ya ce a shirye suke kuma suna sa ran duk yadda za su bullo da lamuran, ko da yake ya ce ba zai faɗi dabarar da za su bi ba. Ganduje ya ce duk da cewa a yanzu haka APC na da iko da jihohin ƙasar na 21, har yanzu jam'iyyarsu na hangen ƙarin wasu jihohin. Shugaban hukumar ta ce fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, Abba Al-Mustapha, ya jaddada aniyarsa ta kawo ƙarshen ayyukan rashin tarbiyya da ke faruwa a shafukan sada zumunta a jihar Kano. Ya sanar da hakan ne a jiya Juma'a lokacin da hukumar ta samu nasarar kama wasu matasa biyu 'yan TikTok da ake zargi da nuna rashin ɗa'a tare da gurfanar da su a gaban kotu. Matasan su ne Isa Kabiru da Fatima Adam, wanda kotu ta yake da su gidan ajiya da gyaran hali na makonni 2 kafin a dawo da su domin yanke musu hukunci kan abin da suka aikata na rashin tarbiyya a dandalin shafukan sada zumunta. Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa mai yada shirye-shiryen sa kan dekodar Star Time kan lamba 170. Za ku iya sauraron labaran namu da ma sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko ma ku sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Facebook, Instagram, X duk @MuhasaTBR. Labaran za su ɗora, a dakace mu. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ɗora. A yau Asabar ne aka gudanar da taron haɗin kai da ma'aikatan jinya, wato unguwar zoma wanda aka fi sani da nurses, a ɗakin taro na gidan gwamnatin jihar Kano. Don jin ƙarin bayani ga 'yarwa abokiyar aiki Zainab Ibrahim Bagwanje da ci gaban wannan rahoto.
Wato makasudin wannan taro shine domin a zo a yi addressing abubuwan da muke perceiving a matsayin matsaltsalu a cikin profession ɗinmu na wato aikin jinya, nursing, da kuma aikin ungozoma, midwifery amin. So point ɗin shine akwai abubuwan da yawa da muke gani ƙalubale ne a tattare da ayyukanmu. Yanzu misali, akwai kamar ƙarancin ma'aikata da muke fama da, akwai wato stress da gajiyawa, tunda aikinmu aiki ne wanda yake buƙatar, is too demanding, ban san yadda zan ce da Hausa ba, amma is too demanding, yana buƙatar ko da yaushe kake ba da energy ɗinka da tunaninka da ƙwaƙwalwarka. Amma kuma duk da kasancewar haka, sai zama cewa muna jin kamar cewa ba a appreciating ɗinmu yadda ya kamata, yadda al'umma suke kallon aikin namu, kamar ba mu jin daɗin haka nan. Sannan kuma a tsakaninmu ma muna so mu fostering wato abin da ake cewa unity, haɗin kai da son juna a tsakaninmu. Waɗannan abubuwan mun daɗe muna ta nazari a kansu kan yadda za mu ɓullo musu, wato mu zo mu yi addressing ɗinsu yadda ya kyautu. To daga bisani sai muka yi tunanin bari mu zo mu haɗa wani conference, sai a zo a zauna, sai a tattauna matsalar.
Domin a zo a magance gabaki ɗaya. Kamar yadda na faɗa, abubuwan suna da yawa. Wayannan 'yan kaɗan ne na lissafa, wato ƙarancin ma'aikata da muke fama da shi, karan kanshi albashin ma da ake biya, wato sannan kuma da exhaustion, kasancewar a takure ake aikin tun da ba ma'aikata, to a takure ake aikin. Dan kamar idan ban manta ba, recently akwai wato bincike da aka yi a gidan jarida Punch ne in ban manta ba, sun yi wani statistic da suka fitar a wani labaran, sukan cewa a ka'ida yadda WHO, wato World Health Organization, suka kayyade shi ne nurse ɗaya ya kula da patient biyar. Amma abin da zai baka mamaki, idan ka zo claims mu zaka ga nurse ɗaya yana kula da patient, a lissafin ya kama nurse ɗaya zai kula da patient 1,600. Hakan bai yiwuwa. Misali, dukanmu mutane ne kuma jini da ruwa ne ke gudana a jikinmu. Saboda haka aikin ya yi yawa, ana buƙatar a ce akwai man power sosai, sannan kuma ana buƙatar kayan aiki, ana buƙatar wato shi karan kanshi remuneration, ma'ana biyan kuɗi kenan.
Ƙasanmu ya zo da shi. To tsohon abu ne kuma yana da muhimmanci a rayuwar al'umma. Because duk wanda yake baya da lafiya to yana cikin garari, ba abin da yake so shine lafiya. Shi sama Bahaushe ya ce lafiya uwar jiki. Da ba mu da lafiya ba za mu iya tsaya nan ba. So daga masu kula da kai su baka taimakon gaggawa na maganar samun lafiyar ka ba ƙaramin muhimmanci ne da su a rayuwarka ba. To tun wani lokacin ake wannan harka kuma ake samun inganci da fa'ida a game da ita. To yadda society yake girma, yanayi na canjawa, zamani na zuwa, yara suna karatun kuma ga su nan bila adadi, suna fita waje suna ganin yadda abubuwa suke faruwa a wasu guraren, suka ga ya kamata su ma su kawo shi gidansu. Suka fito da shi wannan yanayi na yunkurin ƙara faɗaɗa yanayin zumunci da ilimi na yadda za a tafiyar da shi wannan aiki. Suka kawo wannan maganar Nurses Connect 2025. To ba ƙaramin abu ba ne da ya kamata kowa ya yaba kuma ya bashi goyon bayansa. Fatan wannan shine Allah ya sa ya zama alkhairi ga su, ga jihar, ga kuma shi kansa sana'ar kula da lafiyar al'umma din.
Tun bayan da al'ummar musulmi suka kammala azumin watan Ramadana, malaman addinin Musulunci ke kwadaitar da al'umma kan mahimmancin yin azumi shida a wannan wata, wato sitti Shawwal. Shin koya al'umma ke yin azumin na Shawwal kafin watan ya ƙare? Muhasa Rediyo ta ji ta bakin wasu daga cikin al'umma.
A mahanga ta ilimi da kuma tagomashi da romo na sitti Shawwal, wato in ka ji tagomashi da roman da yake cikin sitti Shawwal, ya kamata a ce in dai kai musulmi ne ka yi shi. To amma kuma jiki jiki ne, wani zaka ga in yana azumin kamar ya faɗi ya mutu, wani in yana yi kamar ya ce wayyo Allah. To kaga wannan wanda ɗin nan zaka gan shi yana yi kamar ya ce wayyo Allah nan, kai ka san ba zai ce zai yi sitti Shawwal ɗin nan ba ma.
Lalle to shi kuma kaga dai azumin sitta Shawwal abu ne mai kyau dai haka. Sabida wasu ma kaman an yi kwana 2 da sallah, 3 ga sallah za ga wasu sun fara gaskiya. Sabida ko mu ma dai haka 3 ga sallah muka fara, tunda abun ai ba wai wani ɗan abu ne ɗan takaitacce ake, tunda ba su fi guda shida ba. Kaga guda shida kan ai abu ne mai kyau, tunda daga shekara sai shekara. Da an gama Ramadan to ƙaddara ma dai mutum in ma dai ba zai samu damar yi ba, ko a goman ƙarshe ne kaga zai iya yi. Tunda abun ai ba wani mai yawa ba ne, abu ne ɗan kaɗan. Kawai dai shine wannan.
Ma insha Allahu ina nan zan yi shi. Yanzu muna 13 ga wata, ya kamata ma waɗanda ba su yi ba su samu su yi insha Allah. Abu ne mai falala. Wani lada ne na daban, bayan wancan ladan shi daban, wannan ma ladansa daban.
Wannan azumi da ake yi na sittin Shawwal yana da fa'ida, yana da kyau wannan azumi, kuma yana da ɗimbin lada wannan azumi. Haka kawai ma za ka iya yin azumin Litinin da Alhamis, shi ma yana da lada. Ko baka yi don kanka ba, za ka yi don Allah, ka gyara lahirarka. Don Allah jama'a, mu gaggauta yin wannan azumi a duk shekara, mu ringa neman wa 'ya'yanmu addu'a da iyayenmu. Amma kan mace ta zo ta ce ita ba za ta yi ba, ballantana ta yi azumi ta sha wahala ta yi me kaza kaza, ba haka ba ne ba.
Gwamnatin jihar Kano ta yi ƙarin haske game da bayanai da sunayen da aka tattara na iyalan mutanen da aka kashe a garin Orami da suka miƙa wa gwamnan jihar ta Edo.
Mataimakin gwamnan jihar Kano kuma shugaban kwamitin bincike da tattara bayanan iyalan mafarautan da aka kashe a jihar ta Edo, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da ya miƙa bayanan ga gwamnan jihar Edo, ya ce sun ziyarci mutanen da shugabannin yankin kan al'amarin. Mataimakin gwamnan na jihar Kano ya kuma ce gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo ya ce gwamnatin jihar za ta biya diyya ga 'yan uwan mafarautan da aka kashe. Haka kuma sun miƙa rahotonsu kan mutanen da suka yi asarar dukiya. A nasa ɓangaren, gwamnan jihar Edo Monday ya ce gwamnatin tarayya da ta Edo sun kafa kwamitin bincike kuma za su fitar da sakamakon binciken don kowa ya gani ya kuma san abin da ke wakana. Gwamnatin jihar Rivers ta ja kunnen masu fitar da sanarwar ƙarya da sunan ofishin sakataren gwamnatin jihar da su daina ko su fuskanci zazzafan hukunci. Wannan gargaɗi yana ƙunshe ne cikin wata sanarwar jiya Juma'a da babban sakatare na ayyuka na musamman ya fitar. Gwamnatin jihar ta yi Allah wadai da yadda wasu mutane ke yada jita-jita da labaran ƙarya. Ya bayyana cewa masu irin wannan halayya suna yi ne da nufin haifar da fitina a jihar. Sanarwar ta bayyana cewa gwamnatin na bibiyar masu yada irin wannan sanarwa ta ƙarya kuma za su ɗauki tsauraran matakai a kansu. Babban birnin tarayya Abuja kaɗai ya tattara kuɗin shiga da ya zarce na ɗaukacin jihohin arewa maso yammacin ƙasar nan a shekarar 2023. Jihohin arewa maso yammacin Najeriya dai sun ƙunshi jihar Kaduna, Kano da Jigawa da kuma Katsina, Zamfara da Sokoto da Kebbi. Wasu alƙalma daga hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS sun nuna cewa a shekarar 2023 jihohi bakwai sun tattara kuɗin shiga na cikin gida da yawansu ya kai naira biliyan 206 da miliyan 23, a daidai lokacin da babban birnin tarayya Abuja ya tattara naira miliyan 211 da miliyan 10. Kaduna ta tara naira biliyan 64.49, sai kuma jihar Kano tana da naira biliyan 37.38, yayin da jihar Jigawa na da miliyan 27.54. Jihar Katsina kuwa tana da naira biliyan 26.69, yayin da jihar Zamfara ke da naira biliyan 22.16. Sokoto na da naira biliyan 17.96, sai jihar Kebbi tana da naira biliyan 11.74. Shugaban hukumar karɓar koke-koke da hana cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Barista Muhyi Magaji Rimin Gado, ya ce fiye da mutane 11,000 sun nemi aikin guraben mutane 100 da hukumar za ta ɗauka cikin kwanaki 3 kacal. Hukumar ta buɗe shafin da za a yi rijistar neman guraben aiki a ranar 7 ga watan Afrilu, sannan za a rufe shi a daren ranar Lahadi. Muhuyi Magaji Rimin Gado ya ce a yammacin ranar Alhamis mutane 10,757 sun nemi guraben ayyukan. Sannan zuwa ƙarfe 10 na dare mutanen sun kai 11,000. Muhuyi Magaji Rimin Gado ya ɗora alhakin yawan masu neman aikin kan yadda rashin aikin yi ya kamari a tsakanin al'umma. Ya ce sun ɗauki matakin bayar da damar ne ta samun aikin ta intanet don yin adalci ga kowa da kowa. To da wannan labari kuma za mu tsallaka zuwa ga ƙasashen ƙetare. An buɗe rumfunan zaɓe a Gabon yayin da al'ummar ƙasar za su zaɓi sabon shugaban ƙasa, kusan shekaru 2 bayan juyin mulkin da ya hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Ali Bongo. Shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar, Brice Oligui Nguema, wanda ya alƙawarta miƙa mulki ga farar hula, na daga cikin mutanen da ke takarar, kuma alamu ya nuna cewa zai yi nasara a zaɓen. Yana fafatawa da wasu 'yan takara bakwai, ciki har da tsohon Firayim Ministan ƙasar Alain Claude. Juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar da ke tsakiyar Afirka a shekarar 2023 ya kawo ƙarshen mulkin iyalan Bongo na kusan kimanin shekaru 60 a ƙasar. Kotun Kolin Indiya ta baiwa shugaban ƙasar wa'adin wata 3 da ya amince da sabbin dokokin da jihohin ƙasar suka amince da su. Akwai tarin ɗaruruwan dokoki waɗanda jihohin ƙasar da dama suka amince da su da suka ɗauki shekaru a ofishin shugaban ƙasar suna jiran sanyawar hannun shugaban.
Akwai rahotannin da ke cewa an riƙe dokokin ne saboda bambancin siyasa tsakanin gwamnatocin jihohi da kuma gwamnatin tarayya. Masana fannin shari'a na cewa hukuncin kotun ƙolin tabbatar da damar jihohi ne na yin dokokin. Jihar Tamil Nadu dai ita ce ta shigar da ƙarar a gaban kotun ƙoli, inda ta bayyana bayanan da ke nuna cewa tana da mahimman dokoki 10 da ke jiran sanyawar hannun shugaban ƙasar. To, da wannan labari muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin mai sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. Da fari kun ji cewa sanatoci da 'yan majalisar wakilai da suka fito daga arewa maso gabashin ƙasar nan sun koka dangane da yadda suka ce gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta mayar da su saniyar ware a wani shirin noma da kiwo da gwamnatin ke yi da haɗin gwiwar Babban Bankin Afirka. Hukumar da ke kula da yanayi ta ƙasa ta bayyana ranar 13 da ranar 14 da ranar 15 ga watan Afrilun shekarar da muke ciki a matsayin ranakun da ake sa ran za a samu matsanancin zafin rana, wanda ake sa ran zai kai maki 40 a ma'aunin Celsius. Kazalika kun yadda shugaban hukumar tace fina-finai da dab'i ta jihar Kano, Abba Al-Mustapha, ya jaddada aniyarsa ta kawo ƙarshen ayyukan rashin tarbiyya da ke faruwa a shafukan sada zumunta a jihar Kano. Daga ƙasashen ƙetare, kotun ƙolin ƙasar Indiya ta baiwa shugaban ƙasar wa'adin wata 3 da ya amince da sabbin dokoki da jihohin suka amince da su. A madadin wanda ya shirya labaran ya kuma tace, Awal Hussein Adam Dokawuya. Ni da na karanto, Humaira Tijjani Abdulkadir, ke cewa mu huta lafiya.